Kisa ilimin Allah ya shafi ɓangarori guda takwas gaba ɗaya. Alimun ne bi zawahirul umur, duk abin da ke fili Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi bawatinil umur, duk abin da ya ɓuya Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma kana, duk abin da ya kasance a baya Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma yakunu, da duk abin da yake kasancewa Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma sayakunu, law kana kaifa yakunu. Masani ne da abin da bai zo ba kafin ya zo, yaya zai zo, da zai zo din. Sannan alimun ne bil mustahilat, duk abin da ba zai yiwu ba yana cikin sanin Allah. Alimun ne bil mumkinat, abin da zai yiwu ma yana cikin sanin Allah. Sannan alimun ne bil wajibat, da abin da suke yiwuwan to a suna cikin sanin Allah subhanahu wataala. Sannan ilmuhu gairu masbuqin bi jahal, ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Wala malhuqun bi nisyan, sannan muntuwa ba za ta biyo sanin Allah subhanahu wataala ba. Da haka ilmu yashmal kulli shay, ahada bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Da haka wannan aya wallahu bima ta'maluna khabir, akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Idan daidai ake yi, Allah ya ce wallahu bima ta'maluna, abin da kuke amalu, kun ga ya shigar da ƙaulu, ya shigar da fi'ilu. Duk abin da kuke aikatawa ya shigar da amalul qalbi da amalul lisani da amalul jawarihi. Abinda kuke yi a zuciyarku da abin da kuke yi da bakinku da abin da kuke da gabanku, duk yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala.